الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 22 ne ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya yi daidai da 13 ga watan huɗu shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan Mandinawa, a cikin wannan gari na Gusau, cikin wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da ainihin wato lahira. Abinda aka ce mi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon bari. Allah ka sa muna cikin wanda za mu dace da Lailatul Qadari a goman ƙarshen nan. Allah ka sa ibadun da za mu yi su zama karɓaɓɓu. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yanta. Yana muƙaddima sai ga shugaban agaji na wannan jiha ta Zamfara, wato daraktan agaji ya shigo yanzu, Alhaji Musa Kwaran Ganuwa ya shigo yanzu nan. Darakta, muna maka barka da zuwa da taka ainihin wato jama'ar. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da ainihin wato alkhairi. A na san galibi shugabannin agaji idan sukan fito irin wannan aikin na zagaye, wani lokaci zaka ga ba guri ɗaya suke tsayawa ba. To ban sani ba ko daga nan wani guri kuka yi. Kaga in daga nan wani guri kuka yi, to sai in baka aran minti 5 sai ka gaisa da mutane, ka ce musu wani abu kafin ku wuce. Darakta, muna maka barka da zuwa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, muna ta ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ƙara kawo mu wannan shekara, kuma daidai wannan wata, lokacin da ake tafsiri, aka tunatar da mutane maganar Allah da manzon shi. Muna ƙara gode ma Allah kan haka. Bayan wannan, alhamdulillah, kamar yadda muka sani, wannan wuri da ake karantar da mu kuma wuri na ibada, taimakon Allah ne da ya sa mu cikin waɗanda ka zuwa wajen da ake karantar da addini domin mu koyi addini kuma mai aiki da shi. Waɗansu Allah bai ba su wannan damar ba. Don haka muna gode ma Allah akan haka. Bayan wannan, muna kuma ƙara godiya ga malamanmu da kuma ƙara ba masu da kuma ƙara ba su haƙurin jurewa wajen karantar da mu. Muna fatan Allah shi ƙara masu basira, shi ƙara masu lafiya, shi ƙara masa hikima wajen karantar da mu. Muna fatar Allah shi karɓi ayyukan namu. Kuma bayan wannan, muna ƙara jawo hankalin al'umma waɗanda suke halarto wuraren ibada irin wannan wuri na wa'azi da wuraren tafsir da wuraren turawihi da wuraren tahajjud da wuraren idi, musamman a agaji namu, alhamdulillah, suna kawo ziyara kuma suna kawo don su taimaka ma al'umma ga ainihin ababen hawansu. Don Allah muna jawo hankalin mutane don Allah su ba muta yan agajin mu haɗin kai. Duk lokacin yan agajin mu sun ce ga inda ya kamata ya aje, don Allah a yi haƙuri ya aje wurin, don suna yi ne don su taimaka ma mu taimaka ma juna kuma don neman yadda Allah. Mahiya wasu wanda zai zo ya ga inda ya ga dama ya aje nan zai aje, alhali shi kuma yan agaji sun tsara inda za a aje don su samu natsuwa wajen kulawa da dukiyoyinsu. Don haka muke roƙon al'umma don Allah su yi ta haƙuri da mu, su ma yan agaji mai ta haƙuri da jama'a akan irin wannan al'amura, a ba mu haɗa kai don samun nasarar wa'annan ayyuka da muke yi. Muna fatan Allah shi taimaka mana, Allah shi karɓi wannan ibada tamu. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah shi ƙara muku basira.
Allah kuma shi taimake mu sa wannan ayyuka namu, Allah ya za sakamakon aljanna ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shugaba, muna godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. A kiran da ya ce mutane su ba da haɗin kai, wannan haka yake. Shi yasa za ku ga wasu guraren akan yi tsari na wato ba da tag. Idan mutum ya zo ajiye mashin ɗinsa, sai a ba shi wani ƙaramin kati haka ko motarsa, ta yadda yana cikin tsaron da in ka zo ko kai ka ajiye, ba za ka ɗauki mashin ɗin ba ko motar sai idan ka ba da abin da aka baka don a tsare dukiyar mutane. Kuma 'yan agajin nan da kuke gani, walla ba wanda ake ba ko sisi ba, wanda yake da albashi, ba maganan fanshe ko garatuti ake yi ba. Sannan irin su Malam Zayyano masu jajayen kaya, su discipline ne ma'ana. Tare da haka kuma suna da waɗanda in mutum ya tattaka dokar aikin kuma a hukunta shi. Kuma za ka ga mutane ba sa yin fushi su bar aikin. So yadda shi shugaba ya yi kira ya ce mutane su ba da haɗin kai a gurin sallar tahajjud ko sallar tarawih ko sallar juma'a ko wanda ake yin tafsiri, su sani cewa mutanen nan suna aikin nan ne saboda su, ba saboda kankin kansu ba. Da haka da Allah ya kamata a taimaka a ba da haɗin kai. Kuma muna jin tsoron Allah ya kiyaye. Kun ga malamai da dama da kuke ganin su suna wa'azi, billahi lazim ba sa ban an je lahira in agajin nan sai sun riga shi su ga aljanna. Ha waqifuhum innahum mas'uluna tana nan. Wallahi sai ka gangaro kana malami a ce ku tsayar da shi sai ya karasa bayani. Wallahi yanzu da nake faɗa na ce mu ne a Izala za ka ga malami ɗan agaji na mai hidima, amma kuma bai so ɗan da ya haifa ya zama ɗan agaji. Ba haka ba ne? Ai magana ce ta gaskiya kiyaye. Saboda haka dukkan hanyar da ya kamata a ce an bi wajen kyautatawa da 'yan agaji, mafi karanci a ce an yi tsarin da in wane an san a aikin agaji yake, in ya mutu a waiwayi iyalinsa, kar a bari su tozarta lokacin da ya bar duniya. Ko ba komai in an maɗai biyu, uku, huɗu, biyar, an ƙarfafi wasu cewa ko duniya suka bari akan aikin nan, sun san cewa suna da 'yan uwan da ko sun bar iyalansu ba su da matsala. Allah ya ba da ikon yin haka. Allah kuma ya saka muku da alheri. Shugaba, muna godiya, Allah ya saka da alheri. A kafin in ci gaba da karatu, akwai wato ɗan uwa daga cikin 'yan uwa da ya ƙoƙari ya turo min da gyara daga Sokoto ta hanyar ɗan uwa Malam Musa, a ta hanyar ɗan uwa Malam Sunusi Asadus Sunnah Muri, lokacin da muka zo wa tara kathiran minhu wajen li'irabi, yayin da nace tara fi'ilun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif, huwa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddara ala al-alif li'anna al-alif yata'addaru tahrikuha kathiran wa fa'iluhu huwa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta, kathiran shine maf'ulun bihi. To sai nake cewa ra'a, ina so in ce idan tana da alaƙa da ru'ya ce basariya, tana samun maf'ulun bihi guda ɗaya. Idan ko ru'ya ce kalbiya, tana samun maf'ulun bihi guda biyu. Sai na ce a cikin malaman nahau a nan gurin akwai waɗanda suka ce idan ka ga dama, abin da izo na jimla ta gaba bayan kasancewan sai sari'una yana iya zama hal, to kana iya ƙaddara shibhu jumla a matsayin kuma maf'ulun bihi sani in ka ɗauke shi a matsayin ra'a alƙalbiya. To shine ɗan uwa ituro yake cewa ra'a ta kasu gida biyu. To shine nake so in yi bayani akan wannan cewan da na yi yajuzu an takuna maf'ulun bihi sani li fi'li tara idza ja'ala qalbiyan. Wannan maganar ina nan akan ta. Dan uwa kuma da ya ƙoƙarin ya turo gyara, Allah ya saka masa da alkhairi. Nau'i na ra'a a yare na Larabci yana zuwa, na farko akwai a ra'a al'ilmiya. To wannan ita ra'a al'ilmiya din tana daga cikin af'alul qulub.
Da haka a lokacin tana nasaba ga maf'ulin bihi guda biyu wanda asalinsa mubtada da khabar ne. Tana ɗaukan ra'a da ma'anan alima, alima kuma da ma'anan sani na yaƙini, kaman ka ce ra'aitul ilma nafi'an. Da haka asali al'ilmu nafi'un ne, al'ilmu mubtada'un wa khabar. Da haka in ka kawo ra'a a nan gurin, sai zama ra'aitu fi'ilun wa fa'il, al'ilma shine maf'ulun bihi awwal, nafi'an shine maf'ulun bihi sani. To a wannan babin ne nake cewa ra'a din tana iya zama ra'a qalbiyya idan ta zo da ma'anan alima. Da haka akan wannan nan Ibnu Malik a cikin Alfiya yake ta in sibbi fi'il qalbi juz'ai ibtida'a ani ra'a qala alimtu wajada zanna hasibtu, har zuwa ƙarshen abin da ya lissafa. Kaman ka ce ra'aytu Allah akbara kulli shay'in muhawalatan wa aktharuhum junudan. Da haka akbara kulli shay'in shine maf'ulun bihi awwal, muhawalatan shine maf'ulun bihi sani na ra'a a nan gurin, domin da ma'anan alima ne. Sannan akwai ra'a albasariya, kamar yadda muka faɗa, ita ce take zuwa da maf'ulun bihi guda ainihin wato ɗaya. Idan ka ga wani abu ya biyo bayan ta, to sai dai a yi irabin shi a matsayin hali ne, ba maf'ulun bihi sani ba ne. Kamar cikin Suratul An'ami da Allah yake cewa falamma janna alaihi lailu, me Allah ya ce? Ra'a kaukaban. To nan gurin tunda ra'a basariya ce, kaukaban shine maf'ulun bihi awwal, babu maf'ulun bihi sani, maf'ulun bihi guda ɗaya take da shi. Qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Amma falamma ra'a al-qamara, al-qamara shine maf'ulun bihi ko na ra'a. To bazigan a nan wajen hali ba maf'ulun bihi sani ba ne. Wannan shine ka'ida, kamar yadda yake cewa falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan, nan hal ne bazigan, ba maf'ulun bihi sani ba ne. To wannan kenan. To sai kuma ra'a al-hulmiya da shi yayi magana, wanda ya ce ita ce take samun maf'ulin bihi guda biyu, kamar yadda Allah ya ce wa dakala ma'ahu sijna fatayan qala ahaduhuma inni arani a'asiru me khamran. Kaga ɗaya daga cikin su ya ce inni arani, ni ina ganin, a'asiru, ina tatso, khamran, giya. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Da haka nan suna ce mata ra'a al-hulmiya. Sannan akwai ra'a daga ainihin wato aminar ra'ayi. To ita wannan ita ma tana samun maf'ulin bihi guda ɗaya, kamar ka ce ra'aitu ra'ayi fulani, na ga ra'ayin wani. Ka ganin ra'a ba ta gani ba ce, a'a, abin da wane yake kai yake abin nan na ra'ayi na fahimta, sai ka ce ra'aitu ra'ayi fulani. Sannan ra'a ma tana zuwa da ma'anan i'taqada. Shi yasa zaka ga ayar da ta zo cikin Suratul Ma'arij sai ta haɗa guda biyu. Wasu sun ce da ma'anar zanna, wasu sun ce da ma'anan i'taqada. Allah ya ce innahum yarawnahu wa narahu me mafi yawanci ya mutane ke fassara aya innahum, su kafaran da suka masa alkiyama, yarawnahu, me suke gani? Alkiyama. To nan gurin ara da ma'anan i'taqadu ne. Su kafare sun kudurta cewa alkiyama tana da nisa, amma ta fuskar Allah wa narahu qariba, shi kuma Allah ya san cewa alkiyama ta yi kusa. Ina fata an fahimta. Da haka akwai ra'a da ma'anan i'taqada, da kai kuma da ma'anan alima din. Wannan kenan. To da haka ce wanda shi dan uwa wanda ya turo min gyara ya ce lafazin ra'a yara ru'yatan shine masdari na gani da ido, sannan ya ce ru'ya shine masdari na ra'a da ma'anan alhulm. To yana so in faɗa ma ɗan uwa duka ana faɗar su guda biyu. Kana iya cewa ru'yatan ya zama masdari ne na ra'a da ma'anan ganin ido, sannan ru'ya ɗin yana iya zamantuwa masdari ne ba na ra'a ta mafarki ba, ra'a shi ma na gani na ido. Amma bari mu tafi littafin Allah. Allah ya ce wa annabi idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi, sai ya ce wa ma ja'alna ar-ru'ya. Ar-ru'ya ai Allah ya ce ku, shin ar-ru'ya nan da Allah ya ce ba mu sanya wa annabi ba, gani ne na mafarki ko ganin ido? A'a, ganin ido ne.
Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce inna ru'ya kanat ru'ya ainin. Ru'ya da Allah ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an. Bishiya tsinanniya da annabi ya gani wacce aka bashi labari cikin Qur'ani, a ina annabi ya ganta? Mi'raji da aka yi da shi, shajaratu zaqum da ya dawo ai ya ba su labari. Sai ya ce ai ya ga wata bishiya a wuta. Sai suka ce ka gani jama'a, kowa ya san ai bishiya ruwa ake bata ta girma, amma mutumin nan yanzu ya ce ya ga bishiya a wuta. Kai jama'a, wannan lamari ya girma. To wannan abin da annabi ije igano a mi'raji da aka yi da shi shine nan Allah ya ce wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Sana Abdullahi dan Abbas balarabe ne ho, sannan sai ya fassara cewa innar ru'ya kanat ru'ya ainin. Kenan kaga ashe akwai ru'ya ba da ma'anan mafarki ba, masdarin shi gani na me, na ainihin wato ido, ana samun wannan. In kana so ka gane haka, a cikin suratul najmi, ai ita ce take da alaka da mi'raji ko? Allah madaukakin sarki da ya tashi sai ya ce wa manzon Allah ma ka zabal fuadu mara. Shin ganin da annabi yayi bayan zuciyarsa ta gani, idan annabi da ya ji ya gani ko bai gani ba? Ya gani. Har Allah ya ce afatumarunahu ala ma me ma yara, ya za ku dinga jaya da annabi akan abin da ya gani? Sai ya ce wala qadara ahu nazlatan, kaga ya ga mala'ika Jibrilu inda Sidratul muntaha indaha jannatul ma'awa idh yaghsha sidrata ma zagal basaru. Allah sai ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, wanda ya nuna wancan ru'ya din ba mafarki ba ne, ru'ya ce ta gani na ido. Kenan ashi ana samun ru'ya a matsayinsa na masdari, amma ba mafarki ba ne, gani nawa? Gani na ido. Sannan mun tafi cikin suratu Yusuf, Allah madauki yasa za mu ga ita kanta ru'ya din wani lokaci Allah sai ya kawo ta ta afka a matsayin maf'ulin bihi ɗaya ko ta auku a matsayin maf'ulin bihi guda biyu. Yanzu Annabi Ibrahim ya yi mafarki an ce yanka ɗansa, da ya tashi Allah sai ya ce qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil. Kaga saddaqta fi'lun wa fa'il, ar-ru'ya shine maf'ulun bihi. Amma a cikin suratul Fath Allah sai ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Kaga laqad sadaqa Allahu wa rasulahu shine maf'ulun bihi awwal, amma ar-ru'ya shine maf'ulun bihi wa as-sani. To shi yasa zaka ga ita kanta ru'ya din da ya ce akwai ru'ya al-hulmiya, dan ka gane kana iya ganin ta ya zamanto kuma gani na ido take nufi, ko da wannan ma'anan ne. A farkon suratu Yusuf da ya ce idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu, gani ne na ido ko a mafarki ne? Kaga ahada ashara kawkaba, wannan mabni ne ala fatihi juz'aihi, maf'ulin bihi ne, babu maf'ulin bihi guda biyu, tare da kuma gani ne mafarki, saboda gani ne na mafarki da yake da ma'anan tabbas haka abin yake. Ina fata an gane. Shi yasa baban ya ce qala ya bunayya la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Sannan haka Allah ya ce wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Shi yasa ra'a a nan gurin malaman tafsiri suka ce laula an ra'aynahu aw asamnahu aw fa'alna bihi, duk takadirin yana iya ɗauka. Shi yasa falamma ra'a qamisahu, kaga qamisahu shine maf'ulun bihi na ra'a, amma nan kaga gani da wa? Gani da ido ne. Wa qala al malik utuni bi, wa qala al malik inni ara sab'a baqaratin. Nan gurin ara tare da cewa gani ne na mafarki, amma maf'ulin bihi guda ɗaya take da shi, sai dai in za ka yi takdiri na maf'ulin bihi sani, sai ka ce wa qala al maliku inni arani, an gane? Sai zama arani din shine maf'ulin bihi Awal mahdhufun, saɓa shine maf'ulin bihi sani. Amma in ba takdiri kai ba, maf'ulin bihi guda ɗaya take da ainihin wato shi. Shi yasa in kana so ka gana ra'a a ru'ya tana zuwa da ma'anan tabbas, in abu aka gan shi a mafarki kamar an gan shi a ido ne. Ƙarshen surar Allah ya ce wa rafa'a abuwaihi alal arshi wa kharru lahu.
Wa qala ya abati hadha ta'wil ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi. Ashe dama abin da ya gani din a farko, shi yasa annabawa idan suka yi mafarki, suka ga abu a cikin mafarki, to daidai yake da abin da suka gani a farki sanda suka ga wannan abin, ba shi da bambanci da abin da suka ainihin wato gani a lokacin da suke ainihin wato bacci. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin khususiyya na annabawa guda tara wanda suka keɓanta da shi. Abu na farko shine alwahayi. Duk wanda ba annabi bai miƙe ya ce an masa wahayi, to wannan shirge yegen maƙaryaci ne. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shugaba ba komai akuna iya wucewa, shi yasa ai muka ba ku dama tun a farko. Abu na farko kenan alwahayi ku. Sannan abu na biyu, amin, sai al'ismatu fi tahammuli wa tabligi wa min al-kaba'iri, kariyar Allah wajen ɗaukar saƙon Allah da isar da shi da kuma faɗawa cikin duk laifin da aka ce kaba'ira ne. Allah ya tsare, babu wani annabi da zai faɗa. Inda malamai kawai suke saɓani wajen saga'ir, nan ne malamai suke da saɓani, wasu su tabbatar, wasu su kore. Abu na uku da annabawa suka keɓanta da shi shine tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Zukatansu na idan suke yin bacci, zuciyarsu ba ta bacci. Shi yasa idan annabi ya kwanta ya ga abu a bacci, daidai yake da abin da ya gani a fili. To shi yasa kaga ko da an kawo ru'uya da ma'anan mafarki a siyaƙin annabawa, to kuma da ma'anan gani na ido ne, dan abin da suka gani a ido a mafarkin daidai yake da abin da suka yi mai suka gani. Shi yasa kaga ai Annabi Ibrahim da ya ce ya bunai inni ara fil manami anni fasbahu ka fanzur ma za tara, me ya ce? Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Kenan ya fahimci abin da ya ce mai ya gani cikin baccin nan ba wai mafarki ba ne kawai irin na gama garin mutane, a'a, umarni ne daga wajen wa? Daga wajen Allah. To wannan kenan. Sannan abu na huɗu, yukhayyaruna inda al-maut. Annabawa akan ba su zabi lokacin mutuwa. Babu wani annabi da zai mutu sai an ba shi zaɓi, kana buƙatar ka mutu ko baka buƙata? In ya ce bai buƙata, shi kenan. Sannan abu na biyar, lam yuqbad nabiyyun qattun hatta yara maq'adahu min aljanna. Babu wani annabi da za a ɗauki ranshi sai an nuna mai an ce ga gidanka nan a aljanna. Wannan yana daga cikin bambancin annabawa da raguwar mutane. Sannan la yuqbaruna illa haythu yamutuna, shine na shida. Ba sa mutuwa sai inda ba a musu kabari, sai inda suka mutu. Da haka in ka ga da a ce zamanin da yake akwai annabawa ne, annabi ya zo gurinka, kaga Allah ya ɗauki ran shi a nan, to a nan Allah yake so a rufe shi. Shi yasa da Allah yana so a rufe manzon Allah a ɗakin Nana Aisha, sai ya karɓi ransa a ɗakinta a ranan kwananta, yana tsakanin ƙirjinta da cinyoyinta. To wannan yana ciki. Sannan abu na bakwai, la ta'kulul ardu ajsadahum, ƙasa ba ta cin jikin annabawa, ba ta ci. Da dai ci na wasu, amma ba dai na annabi ba. A wannan yana cikin kususiyarsu. Duk inda za a rufe annabi, ko shekara nawa zai yi a cikin ƙasa, ba yadda za a yi ƙasa ta ci maka jikin wani annabi, bai taɓa yiwa. Sannan hum ahya'un fi quburihim yusallu, suna da rai a cikin kaburburansu, har sallah suna iya yi annaba. Wannan yana daga cikin kususiyarsu. Sannan la yurasuna wa ma tarakuhu sadaqa, ba a gadan su, duk abin da suka ban ma al'umma su sadaka ne. Wannan yana daga cikin kususiyarsu. Saboda haka dan uwa da ya ƙoƙari wurin yi min gyara, na gode. Allah madaukakin sarki ya saka masa da ainihin wato alheri. Ni ma na ji daga gurin shi, shi ma sai ya ji daga guri na yanzu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Mun tsaya a ayar 63, za mu tashi 64. Wa qalat al yahud yadullahi maglula. Na kai dariya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
To ga wata tabargaza kuma. Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce yadullahi magalula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce gullat aidihim, wannan su ne dai hannunsu yake lankwasashe kuma Allah ya kambalar da ita. Walu inu bima qalu, kuma an tsine musu albarka saboda wannan maganar da suka faɗa a cikin haƙƙin Allah. Bal a'a, wannan maganar da suka faɗa ba haka take ba, yadahu mabsuutata ne, hannayen Allah a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa da su yadda ya ga dama. Wala yazidanna kathiran, wallahi zai ƙara ma da yawa minhum daga cikin su ma unzila ilayka, abin da aka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, sai ya ƙara musu tuguyanan wa kufara, wuce gona da iri da kuma kafirci. Da haka wa alƙaina, sai muka jefa bainahum tsakaninsu al'adawata, wato adawa, wal bagda da ƙiyayya da juna, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Kullama, duk lokacin da auqadu naran, suka kunna wata wuta, lil harbi, dan su yaƙi addinin Allah da masu addini, a tafa Allah, Allah sai ya kashe wannan wutar. Wa yas'auna fil ardi fasadan, naka suna gaugawa a doron ƙasa dan yaɗa ɓanna. Daga cikin sifa ta Yahudu, Allah ya ce wallahu la yuhibbul mufsidin, kuma duk mutumin da ya zama mabannaci a doron ƙasa, Allah subhanahu wata'ala ba san wannan mutumin yake ba. To na bibi Alƙur'ani cikin abin da na iya tattarawa, wayannan miyagun mutanen na tattara sifa akan su wacce Ƙur'ani ya faɗa yanzu ta kai sifa 30 saboda mugun hali da suke da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce. Da haka a nan gurin alwawu harfu ina fil fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Qala fi'lun madin ne mabniun ala al-fath, التاء علامة التأنيث مبني على السكون لكن حركت كسر لالتقاء الساكنين. اليهود شين فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Wannan وقالت اليهود جملة la mahalla laha isti'nafiya, sabon zance Allah ya fara. Ku duba ku gani, tun daga wa idana daitum da an gama sai Allah ya sake wani sabon zancen, sai ya sake wani sabon zancen. Yadullahi, yadullahi ɗin nan yadu mubtada ne, wa huwa mudafun, lafzul jalala mudafun ilayhi, maglula kuma khabar mubtada ne marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu ad-zahiratu ala akhirih. Wannan jumla ta yadullahi fi mahallin nasbin maqulul qawl, da suka ce yadullahi maglula, hannun Allah a lankwashe ki, Allah sai ya ce musu to gullat aidihim. Gulla fi'ilun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Daka atta'u alamatu ta'anis mabniyun ala sukun, aidihim na'ibul fa'il ne na wancan gullat din. Da haka wannan jumla ta gullat la mahalla laha i'tiradiyya du'a'iyya, jumla ce i'tiradiyya, sannan kamar addu'a ne. To tunda kun ce hannun Allah lankwasa shine, to ku Allah ya lankwashe naku hannun, Allah ya hana ku yin alheri. Shi yasa daga cikin abin da aka tabbatar ko Yahudu suna da shi, to suna da mugu bakar ruwa kuwa. Shi yasa ko shugaba ne kai, kaga wayannan mutanen sun ce za su kawo taimako ƙasarka, to kai hankali da taimakon. In ba haka ba ko sai kun ci kuɗin masifa wallahi. Haka kawai wanda ya ƙi taimakon mamarsa da babansa, yana girma kawai harkar neman kuɗinsa ya kama, maganan wabil walidaini ihsana Bata taso ba, ba ta a rayuwar shi. Kai kana nan baki ɗan Afirka, baki ɗan baka wa walidin wa ma walada, kawai ya zo ya ɗauki kuɗin shi ya baka ka ci a banza. Ba shi bane tunanin mutanen? Gashi nan kuna kallo. Shi yasa da an je an ciwo wa ƙasa bashi, sai kaga bashin ya zama mata masifa da bala'i. Bayan bashin sai kaga an zo an ƙaƙaba muku wani abu, sai ga maganan auren jinsi ya biyo ba, sai ga sai an ce sai kun cire kaza a ƙasar ku, sai a ce sai kun yi kaza a ƙasar ku. Haka kawai dama za su ɗauki kuɗinsu su baku ne haka kawai? Hauka suke eh. To saboda haka wallahi shugabanninmu su yi hankali da ko taimako da waye da waye, sai kaga cutar da ke damun mutane take kashe su, ba ita za su ce za su ba da gudunmawa a kanta ba. Sai cutar da asali wani ma in kana mai bayani sai ka ɗauki minti 30 kana mai bayani cutar ta shigo, sannan zai gane ma me kake faɗa. Yanzu wannan malaria ɗin nan mutum nawa take kashewa a Afirka? Eh, yanzu ƙasashen da aka ci gaba, yanzu Saudiya, ka san idan ka je da malaria, billahi lazi in ciwon ya kama ka yanzu sabon kes ne, saboda a standard na duniya a harkar lafiya an riga an girma malaria, ba ta ita ake ba. Saboda haka sai malaria ta tasan ma a Saudiya, wallahi wani ma sai ya ɗauka aljanu ne suka kama shi, saboda su za su ga ciwon wani irin bako. Amma mutum nawa ne yanzu suke rayuwa da malaria, su kwana da ita su tashi da ita, har kusan ta zama inna kullum fiha, a cikin ake rayuwa. To ciwon da kusan kowa na fama da shi, wani ya kawo maka magani dan ya taimaka maka, sai kawai je kawo wani ciwo ya ciwo, kai baka ma san kan ciwon ba, sai ciwo zai taimaka maka akan shi. Ba haka suka yi ba lokacin corona? Haka kawai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To wannan yana daga ciki. Shi yasa a jumla ta gaba Allah sai ya ce wato gullat aidihim, a'a, su dai Allah ya kambalar da hannunsu, Allah ya sa hannun ta zama shinyayya. Walu'inu bima qalu, kuma an tsine musu saboda wannan maganar da suka ainihin wato faɗa. Al-imam al-Baghawi a cikin littafin sa Ma'alimut Tanzil yake cewa Ibnu Abbasin ya faɗa da Ikrama da Dahak da Qatada cewa inna Allah ta'ala kana qad basata alal yahud, Allah ya shimfida arziki ga Yahudawa, hatta kanu min aktharin nasi malan wa aksabihim nahiyatan, sai da ya zamanto suna daga cikin mutanen da Allah ya ba dukiya da yawa. Shi yasa kaga na daga cikin rigimar su da manzon Allah a Madina, ai ko da annabi ya zo ya samu su suke da dukiya ta riba, su suke ba mutane bashi. Lokacin da aka zo aka ce an haramta riba, shine suka ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u, suka ce a to me bambanci da ka zo ka ce wai riba haramun ne? Ai kasuwanci abu ne zaka siyo 1000 ka siyar 2000, to me bambanci ka ba mutum 1000 ka ce kawo maka 2000? Allah ya mai musu da martani ya ce ƙarya kuke, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah shi ya halatta siye da siyarwa, ya haramta riba, domin a cikin cin riba akwai cin dukiyar mutane ta hanyar zalunci. Wata ribar ma idan an tashi cin ta a da'afan muda'afa, ninkin baninki suke ci, in ji Allah. Shi yasa zaka ga 90% na 'yan kasuwa, duk wanda ya karɓi bashin bankin da yake akwai ruwa a ciki, wallahi sai ya karye. Saboda zaka ga ka karɓi bashi, kuɗin ruwan da ke hawa sai ya zo ya zarta asalin uwar kuɗin ma da ka karɓa. Ba shi ba ne? Saboda cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna da suke. To shine yake cewa falamma asawullaha fi amri Muhammadin, lokacin da suka saba wa Allah akan al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kadzabu bihi, suka ƙaryata annabi, kaffa Allahu anhum ma basata alaihim min as-sa'ati, Allah sai ya riƙe musu abin da yalwata musu na arziki. Fa inda zalika, a wannan ne, qala Finhas bin zu wara, sai wannan ɗaya daga cikin Yahudawan yake cewa yadullahi magalula, ai mahbusa maqbuda anir rizqi. Suka ce to yanzu fatan da haka ne, hannun Allah fa ya zamanto shi kansa Allah ya damƙe nasa hannun. Shi yasa idan an zo fassara sai ka ji wasu suna fassara suna cewa wa qalatil yahud, Yahuda sun ce yadullahi magalula, hannun Allah kuturu ne, hannun Allah lankwasashe ne. Idan bawo shi yana so ya siffanta mutum da mugun ruwa, ko dai ya ce masa mai hannun jarirai, ko ya ce hannun wa yake da shi ko tare, saboda hannun ko da yaushe a damƙe ki. Ko na taɓa yin wannan fassarar, wani ya ce ni ma na zagi Allah.
Wallahi tallahi wani ya ɗauki ya kunna ya ce na zagi Allah da wannan fassara. Bai kalli lawazim ɗin abin da ake nufi ba, da me ake nufi da hannun wa hannun kuturu. To shine nasabuhu ila al-bukhli, sai suka jingina Allah zuwa ga ruwa. Ta'ala Allahu an zalika, Allah ya ɗaukaka akan wannan. Wasu malamai suka ce inna maqala hadhihi al-maqala fi nahasu falamma lan yantahi al-akharuna waradu bi qawlihi. Lokacin da shi wannan na farkon ya faɗi maganar da raguwar ba su Musa ba, sai suka yadda da abin da ya faɗa. Da Allah ya tashi hukunci, sai yi hukunci ga wanda ya faɗa da wanda aka faɗa ɗin ya yadda. To da ka kakka taɓa bari ɓanna in ta faru cikin al'ummar manzon Allah, ka yi ƙoƙari ka zama mataki uku: ko ka hana in za ka iya, ko ka fito ka yi magana in za ka iya, ko ka ƙyamaci abin a zuciyarka. Amma annabi ya ce wa laisa wara a zalika min al-imani habbatu khardal. Wallahi in baka cikin wannan ajin guda uku, annabi ya ce baka da tasararan imani. Shi yasa kaga da Allah ya tashi mai da martani sai ya ce wa qalatil yahudu yadullahi magalula. Duk sun ce yanzu annabi a ɗaya daga cikin annabawan Allah da Allah ya ce kazzaba samudu bin nuzur faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idan lafi dalalin wasur a ulqiya dhikru alaihim min bainina bal huwa kadhabun ashir sayalamuna gadan man al-kadhabul ashir inna mursilin naqati fitnatan lahum fartaqibuhum wastabir. Wani Alaramma ne, wani bafulatani, yana ganin ana ce mai alarama, ya ce shi yana so siyasan sunansa. Ya ce a'a, sunana wahala ya da shi ba, ba za ka iya ba. Ya ce faɗa mu. Ya ce to sunana fartaqibuhum wastabir. Ya ce mai ta mai kace? Ya ce fartaqibuhum wastabir. Ce to gaskiya gara ya ci gaba da kiranka alaramman nan, na gane ya fi sauƙi. To kaga sai Allah ya ce wa nabbihum annal ma'a qismatun bainahum kullu shirbin mutar. Sai ya ce fanadaw sahibahum fata'ata. Kaga shi ya je ya soke ko? To amma tunda da yadda sa aka soke taguwar, sai Allah ya ce idin ba asa ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa aqaruha. Kaga mutum ɗaya ne ya je soke ko? Amma tunda da yadda sa aka soke ta, sai Allah ya ce fa aqaruha, sai suka soke ta gabaki ɗaya. Da haka da Allah ya tashi hukunci, ba dai ka yarda da kai aka yi ba, to ko baka je ka yi ba, hukuncin ka daidai da wanda yi. To wannan shine. Da haka a nan gurin sai Allah ya ce sun ce yadullahi magalula. To al yadu, hannu, yana daga cikin gaɓoɓi na jiki, tun daga abin da ya shafi nan har zuwa ɗan yatsun hannu ku ana ce masa alyadu, sai dai ana iya zuwa ya zamanto komai da sunansa. Sannan wal yadu min kulli shay'in maqbaduhu, duk abin da ana iya damƙar abu da shi ana iya ce masa ainihin wato yadu, ko wajen da ake damƙar abu da shi. Daga nan ne akan samu a ce yadu saif, hannun takobi. Ai takobi ba hannu yake da shi irin namu, gurin da ake riƙewa shi ake ce masa hannun takobi, ko hannun wuƙa, ko hannun gatari da makamantansu ko. Haka nan in ma mota ne sai a ce sitiyarin mota, hannun motar kenan ko. Sannan wal yadu as-saw, tufafi, rigar sanan ana cewa hannun riga shi ma ko kuwa. Sannan wal yadu an-ni'matu wal ihsanu, ana faɗar haka. Sannan al yadu as-sultanu, iko, ana faɗar haka. Al yadu al-qudratu, iko, ana faɗar haka. Al yadu al-quwwa, shi yasa za a ci mali bi hadal amri yadani, wato ba ni da ainihin wato ƙarfi akan wannan abu. Wal yadu akan ce aljama'a, ana ce musu al yadu. Shi yasa ake cewa hum yaduhu ansaruhu, in ya zamanto suna taimakon sa. Wa hum ala yadin ala wa hum yadun ala ghairihim, shine mujtami'una muttafiquna. Sannan al yadu al milku, sannan al yadu al kafalatu fi rahani, sannan al yadu at ta'atu wal inqiyadu wal istislamu. Sannan da'a da kuma jawuwa ana ce masa al yadu. Akan ce a'atal jizyata an yadin an dhullin wastislami, ya ba da jizya lokacin yana kaskanci, ya miƙa wuya, an fi ƙarfinsa. Akan wannan ne Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yutul jizyata an yadin. Sai kun ba da, sun ba da jizya lokacin ku kuna da ƙarfi, wa hum sagiruna, su kuma suna kaskantattu, in ji Allah. To me yasa na kawo kalmar na ce yadu yana ɗaukan wannan? Akwai dalili.
Saboda dole za mu tabbatar wa Allah sifar da ya tabbatar wa da kansa. Kuma a nan gurin abin da zai ba ku mamaki, kun ga duk abin tsiya da Shehu Ibrahim ya yake da shi, to da ya zo kuma tafsirin shi ƙarƙashin wannan aya, wallahi ya faɗi gaskiya. Kuma shi ma za mu ɗauko, za mu karanta, za ku ji. Yawwa, ka san daɗin tafarkin sunna kenan. Idan gaskiya ta bayyana, ko hannun waye ka karɓe ta, khuzul haqqa la yadurruka min ayi a'in kharajat fandur ila zatil qawli la min qa'id. Ka kalli me aka faɗa, ba wai mai maganar ba. To za mu faɗi wannan. Allah yana da hannaye wanda suka dace da shi, shi yasa nan ya ce yadullahi maglula. Kaga Yahudawa sun tabbatar wa da Allah da hannu ku da suka ce hannun Allah lankwasashiya ce. Yadda Allah ya yi musu musu kuma ya tsine musu akan wannan, ya ce gullat aidihim. Kaga suna da hannu su ma kenan ku. Walu inu bima qalu, sai ce bal yadahu. Da yadda ya musa wato cewa hannunsa lankwasashiya ce, da bai da hannu, Allah zai musu musu ya ce ƙarya kuka mun, kuma bani da hannu. Sai Allah ya tabbata ya ce a'a, bal yadahu mabsuutata ne. A'a, Allah yana da hannu din, amma hannun Allah a shimfiɗe suke. Kaga an samu su suna da hannu, shi ma Allah ya tabbatar da bal yadahu ko. To sai mu dawo wannan ka'idan na laysa kamislihi shay'un. Allah yana da hannu, kana da hannu, amma hannun Allah bai kama da na kowa ba. Shi yasa duk wanda zai yi ta'adiri ya kore ma Allah wata sifa, sai ya fara zama mushabbihi tukunna. In an ce Allah yana da hannu, sai duba hannunsa. In ya ga hannunsa ya jujjuya, ya ga da gashi da gaba da komai, sai ce kai, wallahi ba zai yi ba a ce Allah na da hannu. Saboda sai da ya fara auna hannunsa da na Allah tukunna, sannan ya karyata, ce bai yadda Allah na da hannu ba. Wannan ita ce matsalar masu ta'adiri, kore ma Allah sifa. Mu kuma mun san cewa babu wanda ya kai Allah sanin kanshi. Sannan a sama da ƙasa cikin halittu babu wanda ya san Allah kamar manzon Allah. To duk abin da Allah ya tabbatar wa da kansa a Qur'ani, manzon Allah ya tabbatar wa da kansa. To in ka zo ka tabbatar wa da Allah abin ba tare da tambaya ba ya yake, ba tare da misaltawa ba ko kwatanta, shikenan ka zauna lafiya. Da wannan zaka gane a cikin aƙidu babu aƙidar da take salimiya ta zama lafiya in Allah ba taimakon kai ba ka kama aƙidar sunna. Wallahi bige-bige da wahala za ka yi ta yi kawai. To wannan shine. To na haka sai Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Shi kuma fi'ilin gullat a nan wajen akan ce galla ya gullu galla. Akwai gallahu fi shay'i, shine idza adkhalahu, idan ya shigar da wani abu cikin wani abu. Akwai gallal arda sa'aba, shine idza dakhalaha wa tawassadaha, in ya shiga wata ƙasa wacce take da wahalar shiga, ya shiga tsakiyarta. Sannan akan ce galla shi a shine idza akhasahu fi khufiyatin wa dassahu fi mata'ihi, idan ya kama wani abu ya saka shi cikin kayansa na siyarwa. Sannan akan ce gallal ma'u bainal ashjari, shine idza jara, idan ruwan ya gudu. Sannan akan ce galla basaruhu, shine hada an sawaba, idan ganin ikarkace. Sannan akan ce galla galalatan, shine labisaha ta thiyabi, idan mutum ya sanya wani tufafi ya kawo wani ya saka. Sannan akwai gallahu, shine wada a fi yadihi aw unqahu algul, idan aka sa hannayensa da wani abu aka yi mai aka daddaure. Wa huwa min quyud wa huwa qaidun min hadidin aw jildin, shine wanda Allah ya ce wala taj'al yadaka magalulatan ila unqika ko wala tabsutha kullal basti fataqauda, shine khuzuhu fagulluhu thumma aljahima. Kaga wannan algullu na daddaurewa ne. Wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, wannan al aglalu na daurewa ne. Wa in ta'ajab fa ajab qawluhum idza a idza kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaika al aglalu fi a'naqihim, wannan su ne waɗanda aka daddaure su. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fa hiya ila al-azqani fahum muqmahuna idil aglalu fi a'naqihim was salasil yushabuna inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Wannan duk yana da ma'anan daurewa ko. Sannan akwai algullu da ma'anan ha'inci wajen ganima, shine ma kana linabiyin an yaglul wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Sannan akwai algullu da ma'anan ƙi a zuciya, shine wa naza'ana ma fi sudurihim min gilli tajri min tatihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana.
Lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Da kuma wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilina. Shine walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina gillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kenan ashe akwai algul da ma'anan daurewa, akwai da ma'anan kiyayya a zuciya, sannan akwai da ma'anan abin da ya shafi a ire-iren wannan ma'anar da ya zo da shi cikin Alƙur'ani. Al-Imamu Ibnu Jarir Tabari ya kawo doguwar magana, ya ce wa hada khabarun min Allah ta'ala dhikruhu an jara'atil yahud ala rabbihim. Wannan labari Allah yake ba mu irin ƙarfin hali da Yahuda suke da shi akan Allah, wa wasfihim iyyahu bima laysa min sifatihi, da siffanta Allah da abin da ba sifarsa ba ne. Kenan siffanta Allah da abin da ba sifarsa ba ne ba karamar jarima bace. Sai ya ce tawbihan lahum bidalika, wannan saboda zargi gare su, wa ta'arifan minhu nabiyahu qadima jahalihim wa iktirarihim bi, da kuma ya sanar da annabi tsawon jahilcin su da kuma ruɗuwar da suke da shi, wa inkarahum jami'a jamil ayadihi, da kuma musan ni'imar da Allah ya musu suke yi, inda hum wa kasarata safihi anhum wa afwihi an azimi ijramihim, wato wajen inkarin gaba ɗaya ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu a wajensa, da kuma yadda Allah yake yawan haƙuri da su da kau da kai idan sun masa abu. Ina fata an fahimta. Shi yasa kaga Allah da kansa ba baya da ya ce wa annabi fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa nasu haddan mimma dhukuru bi. Sai ya ce wala tazalu, ba za ka gushe ba, tattalu ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum, kana tsinkayo ha'incin da su dinga shirya maka sai yan kaɗan daga cikin su, amma duk da haka fa'afu anhum wasfa, kai musu afuwa, ka kauda kai, ka ƙyale su. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, Allah yana son mutane masu isani. To shi kanshi Allah haka yake mu'amala da su, yake haƙuri da su, su yi taɓargaza a yafi, su yi taɓargaza a kau da kai, kuma bai hana gobe su sake ɓallo wani ruwa. Sai ya ce wa ihtijajan li nabihi, da kuma kafa hujja ga annabinsa Annabi Muhammad, bi annahu laysa nabiyyun mab'usun wa rasulun mursal an kanan hadhihi al-anba'u, cewa ba fa shi kadai ba ne annabin da aka aiko ko manzon da aka turo, cewa wa'annan labaran allati anba'ahum biha kanat min khafi ulumihim, cewa wannan labaran da yake ba su da ya zo yana faɗa musu irin halin su, to yana daga cikin ababen da yake na ɓoyayyen ilimin da in ba annabi ba ne kai Allah na ma wahayi ba za ka iya sani ba. Wa maknuniha allati la ya'lamuha illa ahbaruhum wa ulama'uhum, ba wanda zai iya sani in ba malaman su ba. Shi yasa kaga Allah da ya ce wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kafirai sun ce annabi ba dan sako ba ne daga gurin Allah. Allah sai ya ce kul, ka ce masa kafa billahi baini wa bainakum shahidan, ko qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab, wanda yake a wajensa akwai ilimin littafi, wanda suke karanta Attaura da Injila, ai suna iya ba da shaida akan abin da nake faɗa muku bayan shaida daga wajen Allah. Min duna ghairihim min al-yahud fadlan, banda wasunsu daga cikin Yahudawa. Fa'atala Allahu ala dalika nabiyahu, sai Allah ya tsinka yadda annabi akan wannan, liyoqarrira indahum sidqahu wa yaqta bidalika hujjatahum, dan Allah ya tabbatar musu da cewa fa annaban nan da izu gaskiya fa yake faɗa musu. Sannan abin da suka dogara da shi na hujja, Allah ya lalata wannan abu, ya faɗa musu magana cewa da maganar da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Sai ya ce Allah yana faɗa yana cewa wa qalat al-yahud min bani isra'ila yadullahi magalula ya'nuna anna khayrallahi mumsakun, suna nufin wai alherin da Allah yake da shi ya riƙe kayansa. Wa ata'uhu mahbusun an littisa'i alaihim, sannan kyautarsa da yake yalwata musu to yanzu an tsare ta. Kama qala ta'ala dhikruhu fi ta'dibi nabihi, kamar yadda Allah ya zo wajen yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi wajen yayi kamata yayi, sai ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unqika wala tabsutha kullal basti. To magana cewa idan Allah ya faɗa abu a Qur'ani akwai abin da mu ya shafa, Akwai abin da annabi ya shafa. Ana ganewa? Akwai abin da annabi ya shafa bai shafe mu ba. Akwai abin da mu ya shafa bai shafuwa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka akwai umarnin da zaka ga kai tsaye an yi da shi, amma ba shi ake nufi ba, al'ummarsa ake nufi. Akwai abin da kuma zaka ga an yi magana shi kaɗai ake nufi, bai shafe mu ba. Yanzu wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka. Yanzu sallar nafila gare mu, mu wajibi ne ko musahabbi ne? Amma akan manzon Allah fa wajibi ne. An fahimta ai? To wannan yana daga ciki. Wa inna ma wasafa Allah ta'ala dhikruhu al-yada bidhalika wal ma'ana al-ata. Sai ya ce Allah ya siffanta hannu da wannan da ma'anan, ya ce ma'anar shine kyauta, li anna ata'an nasi wa bazla ma'arufihim al-ghalib bi aydihim. Domin kowa ya san kyautar mutane da yaɗa abubuwa na alheri da me ake? Ba da hannu ake ba? Duk wani mai kuɗi yanzu da zai ɗauki kuɗinsa ya raba a nan garin, ko transaction za a yi, da me za a yi? Ba da hannu za a ɗauki waya a daddanna maka ga alert? Ko dai ba da umarni kai ka ce a je banki ga wasu akan a tura mu wani kuɗaɗe, shi wanda zai tura kuɗin da me zai tura? Da hannu zai tura. Ina ba ta an fahimta, da hannu zai tura. Sai yake cewa fajarasti imalun nasi fi wasfi ba'dihim ba'dan. Sai siffantawan mutane igudana wajen sashin su ga sashin su, idan wasafuhu bijudi wa ƙaramin, idan za su siffanta ka kana da kyauta da karamci, aw bi bikulin wa shihin wa diqin, ko za su ce kana da ruwa da kuma ruwar da kai kanka kana wa da takura abubuwa, bi idafati ma kana min dalika min sifatil mawsuf ila yadihi, da jingina zuwa ga wannan nababin sifatil mawsuf zuwa ga hannu. Sai ya kawo kamar yadda al-A'mash ya faɗa fi madahi rajulin, sai ya ce yadaka yada majin fa kaffun mufidatun wa kamfin idama dunna bizadi tunfiqu. Fa adafa ma kana sifatu sahibil yadi min infaqin wa ifadatin ila al yadi. Sai siffanta abin da yake na sifa ne ga ma'abucinsa na infaqi da kwararuwa zuwa ga hannu. Sai ce wa mislu dhalika min kalamil arabi fi ash'ariha wa amsalha akthar min an yuhsa. Irin wannan kuma a cikin harshen Larabci yana da yawa. Fa khatabahum Allah bima yata'arafunahu wa yatahazawnahu wa yataharawnahu bainahum fi kalami. Sai Allah ya wa Larabawa da abin da suka sani cewa asalan dama duk wanda aka ce yana da kyauta, yana watsa abubuwa na alheri, to kyautar ba ta wa dole sai da hannu ake yin me ake ainihin wato yin ta. Sai Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi magalula, ya'ani bidhalika annahum qalu inna Allaha yabkhalu alaina wa yamna'una fadlahu. Allah yana hana mu falalarsa. Fala yafdu, bai mana falala, kal maglulati yaduhu alladhi la yaqdiru an yabsutaha bi ata'in, kamar wanda aka kama hannunsa aka daure, ai kaga ba zai yi komai ba ko. Sai ya ce wala bazli ma'rufin. Sai al-Imam Ibn Jarir at-Tabari sai ya ce ta'ala Allah amma qala a'da'ullahi. Allah ya girmama akan abin da waɗannan makiya Allah suka faɗa akan Allah. To ku duba ku gani, mai ɗungurungun gaba ɗin shine Rabbul Izzati wal Jabaruti, amma akwai halittun da ba su kuɓuta ba, bai kuɓuta ba da sai sun faɗi magana irin wannan maimuni a kansa, kuma ga Ƙur'ani na haikaitowa. Wa kake tsammanin zai kuɓuta daga bakin ɗan adam? Wallahi babu shi. Saboda haka ko Allah subhanahu wata'ala, kun ga nan ko ba ko bace da ma'anan ta zagi, ko ce da ma'anan ko shi da yake da ƙololuwar daraja. In ana iya samun wasu su ce hannun Allah lankwasashe ne, to wa kuma ya rage su faɗa mai magana? Babu shi. Saboda haka maganan ma wai ka ce mutane ba za su faɗi magana akan ka ba, ka daina ɓata ma kanka lokaci kake. Ka bari ka ba kowa dama ya faɗa abin da ya ga dama kawai, lokaci ne. Da haka Allah sai ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Da hakan wajen wa lu'inu bima qalu, malamai suka yi magana cewa abubuwa guda uku. Wa lu'inu bima qalu shine ai ubidu min rahmatillahi, an nesanta su daga rahmar Allah, daman ma'anan tsinuwa kenan. Sannan wasu suka ce shine uddubu fid dunya bil jizyati, an azabtar da su a duniya ta hanyar dora musu jizya, sannan su je lahira ga kuma wuta na jiran su. Sannan wasu suka ce shine musikhu qiradatan wa khanazir, An shafe halittarsu daga ainihin wato mutane suka koma birai da aladu, ta yadda koda na yanzu ba su koma birai ba a zahiri, to ta fuskar mu'amala, an fahimta, to ɗabi'unsu ɗabi'un biran ne da kuma ɗabi'un aladun. Wannan shine shi yasa kullum mutanenmu, wallahi hazari ku yi taka tsantsan, musamman shugabanninmu da za ka ga dama ko da mutum ya taso renan su ne ba renanmu ba ne. Abin da ke gurinsu kullum shi yake birge shi. Tun da ka ga Malam Isa Ali Pantami, Allah ya tsare shi, wallahi wasu bayanai da kaga yana ya kamata ka fahimci shi da yake cikin system ɗin shi kaɗai san matsalar da yake fuskanta. Tun da ka ji an ce Najeriya yanzu cikin ƙasashe guda biyar a duniya da aka fi gaba da addinin Musulunci, Najeriya ita ce ta biyar ba, ita ce ta biyar. Yanzu duk Afirka gaba ɗaya babu ƙasar da ake faɗa da addinin Musulunci kamar Najeriya. To a irin wannan yanayin, irin su Malam Isa Ali Pantami musu kukkurɗa har yana iya samun damar da yana iya jan shugaban ƙasa a tafi umara. Kuma lokacin da aka ce ga wani shugaba, za ka samu mu mafi yawanci in ba sa'a ba wasu mutanen banza ke kewaye shi, daga kawalai sai matsiyata sai kaza sai kaza. To koyaya suka ganka da simar addini, wallahi ba so suke yi ba. To tun da ka ga Malam Isa Ali yana wasu maganganun, to ku fahimci ƙalubalen da yake gani da ƙiyayya ta fili da fili saboda addinin nan ta wuce duk yadda mutane ke tunani. Sana a daidai lokacin su wa'ancan su ƙi shi saboda addini, mu kuma muna ƙiyayya da shi saboda hassada. Don wani kawai shegiyar ce take motsawa ko kuwa. Kuma dole ne ko kana da matsala da shi a wani gurin ka yadda, in dai baiwa ce Allah ke wa ɗan adam a rayuwa ta karatu, Allah yawa Malam Isa Ali Pantami wannan baiwa. Yawa sai dai ka faɗi wani abun kuma daban in kana da shi ka faɗa. Sannan mu mun faɗa mun ce mun gode ma Allah, ko ba komai mu ya kare mutuncin mu a matsayin mu na ustazai. Yanzu an gane kenan ustazu na iya zama minista ko kuwa kuma yayi tafsiri. An gane yanzu ga Kawu Sumaila nan dan majalisa ne kuma yana tafsiri. Ka gani? To haka muke so nan gaba a gane cewa harkar mulki mutanen kirki na iya riƙe ta, su yi tafsiri, su ja ƙala Allahu ƙala rasuluhu, kuma su zo kan kujer. To wannan na cikin damuwar 'yan bokon da ba su da alaƙa da addini. Suna ganin to dan me zaka tare can ka zo ka tare nan? Wallahi wannan na cikin damuwarsu. Ba sun taso eh wallahi tallahi na cikin damuwarsu. Saboda haka wannan yana daga ciki. Allah ya sa mu dace. Saboda haka dama mun ce muku wancan kadiyar mun aje ta, za mu ci gaba da tafsiri abin da ya rage. Gobe in mun zo za mu faɗi wasu daga cikin aikace-aikacen da muka yi na mu'assasa. Tun 10 ga wata ya kamata mu buɗe neman kuɗi. Wannan shekarar ne kaɗai muka ce to bari mu bibi rekod na shekara ɗaya mu ga me muka taimakawa da mutane shi tsakanin al'umma da asibiti da wasu abubuwa. In Allah ya yarda za mu fara fitar da bayanan gobe. Kuma muna neman kuɗi, kuma aikin addini za mu da su, kuma miliyoyin kuɗi muke nema, ba 'yan ƙananan kuɗi ba. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.